Matasa kenan a kasuwar kilishi da ke unguwar Area 1 da ke birnin tarayya Abuja. Kowannensu sun dukufa wajen kiran kwastoma don samun abin da za a sa ma bakunan salati. Nafi'u Yusuf daga jihar Zamfara ya share shekaru 15 yana sana'ar sai da kilishin, wanda a cewar shi gado ya yi.
To gaskiya sana'a nan ta sai da kilishi kusan ma ce mun gaji ta ne daga iyayenmu da kuma kakanninmu wasu daga ciki. Sannan kuma gaskiya ci gaban da muka samu a cikinta tana da yawa, ba ma daga gare mu ba, daga ma uwayenmu da abin da suka wa'anda suka wuce. Eh, gaskiya tun ina makaranta secondary nake wannan makaranta, nake wannan kasuwa har zuwa yanzu. Akalla ne za a kai misalin shekara irin zuwa 15 haka.
Kilishin Area 1 ya sha bamban da sauran kilishin jihohi da dama. Gashi nan gado-gado sai wanda mutum ya zaɓa, kuma ana safarar kilishin har ƙasashen ƙetare.
Lallai gurinmu nan muna da mutum 65 wanda suke sayar da kilishi gado-gado, wanda ake sayar da guri 65. Kwastoma muna da waɗanda suke zuwa daga London da kuma waɗanda suke zuwa daga ƙasashen duniya ko ta ina su zo nan siya, bayan namu na cikin gida wanda ke duk wanda ka sani state da ka sani a Najeriya ba da bai zuwa su nan sayan kilishi.
Abdullahi Kilishi Master daga jihar Kano ya ce ya kwashe shekaru 17 yana sana'ar kilishin.
Sunana Abdullahi Lawan, an fi kira da sunana Abdullahi Kilishi Master, wanda idan ka shigo wurin nan ne ba ka ce Abdullahi Kilishi Master ba, ba za a nuna ni ba. Alhamdulillah, muna samun ci gaba ƙwarai akan wannan sana'a tamu. Domin sama da shekara 17 da fara wannan sana'a tamu, kuma muna samun ci gaba ta hanyoyi daban-daban. Eh to, kai mu kanmu alhamdulillah mun samu karɓa ne ta hanyar so shanu masu kyau. Dan mu ba kasafai muke sana'a da macen saniya ba, sai san da ya gawurta ya kai kimanin 300,000, 350, shi za mu yanka saboda kwastomi su ji daɗi, mu ma mu ji daɗi.
Daga cikin masu saya ya ce ya zo ne don ya sai kilishin ya tura shi ƙasar Jamus.
Sometime in 2000 and
Na fara sayan wannan kilishin a shekara ta 2009 ta hanyar wani abokina. Ni ba na cin kilishi, amma abokaina suna ci, suke aiko ni nan don in sayan musu. Yanzu haka wannan zan tura shi ne zuwa ƙasar Jamus. Suna son kilishin, musamman ma idan na Area 1 ne. Sai dai sun koka akan yadda nama ya yi tsada, wanda ya zame masu babban ƙalubale wajen harkar kilishin.
Sannan kuma muna samun ƙalubale na tsadan kayayyaki haka da ake fama da shi yanzu. Da muna sayan kilo a matsayin 1,200 zuwa 300, amma yanzu ya kai 1,000 zuwa da 700. To kaga wannan ƙalubale ne babba wanda zai sa mutane ma su ga kaman muna sayan musu da abin da tsada ne, ba kamar yadda muke sayan musu a da ba.
Shi dai wannan kilishi na Area 1 kilishi ne mai kyau mai tsafta, sai dai akwai barkono tattare da shi.